Yana nuna wa musulmai aya, amma kuma musulmai ba sa ganewa. Wato jama'a, yau ne aka gudanar da babban taro a Pakistan. Ministan harkokin wajen Pakistan, a daidai lokacin da yake ganawa da ministocin harkokin wajen Saudiya da Masar da Turkiya, a daidai lokacin da suke so su yi wani ƙazamin zama akan abin da yake faruwa a Middle East, a daidai lokacin da ake yake ƙoƙarin tarbar su, kawai sun tsiye tsiye ebe shi ya faɗi ƙasa rangas. Faɗuwa ya ƙasa, gashi nan kuna gani. To hakan me yake nunawa kenan? Hakan me yake nuna kenan? Pakistan, wato Turkiya, ga kuma Masar, ga kuma Saudiya, a daidai lokacin da suka tunkari taro na ƙoƙarin yadda za su yi akan wannan rikicin da suke yi, to kuma a daidai wannan lokacin shi kuma ya faɗi ƙasa. Kaga idan kana da hankali sai ka zakara, amma ba za ku ji a bakina ba. Amma in dai kana da hangen nisa kuma ka tabbatar da gaskiyar ƙasashen nan ko kuma rashin gaskiyarsu, ko kuma musuluncin su ko kuma akasin musuluncin su, to sako dai ya riga ya ci musu tun kafin ma su kai ga tattaunawa. Yanke jiki ya faɗi ƙasa. Ministan harkokin wajen Pakistan yanke jiki ya faɗi ƙasa fa a daidai lokacin da ake so a yi meeting da Turkiyya da Masar da kuma sauran ƙasashen Larabawa. A daidai wannan lokacin ya yanke jiki, santsi ya ebe shi, ya faɗi ƙasa, sannan ya tashi a gaban taro, a gaban jama'a. Jama'a, wannan tambaya nake yi muku, hakan me yake nunawa kenan? Mu dai mun san da cewa wannan taron da za a yi ba wai akan addini ba ne ko kuma akan yadda za a ceto a tsaya addini ba ne. Mu mun san komi dan me za a yi shi, amma ba za ku ji a bakin mu ba. Amma muna so yan comment da Allah ku rubuta mana me manufar hakan, me Allah, wani karatu Allah yake so ya nuna musu, wani darasi Allah yake so ya nuna musu, kuma hakan me yake nuna musu in har sun aiwatar da taron ko kuma sun aiwatar abin da suke yunkurin su yi akan wannan yaƙin. To Ubangiji Allah tsaya wa musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya ware su, a haɗa da su, a gama da su.
Za ka garshi imanin su, amma ka taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ma dariya zai shafi gemu ce ka yi. To saboda haka irin wa'annan malaman da za su ce wai Allah ba Isra'ila daraja, bayan ku malaman kuka ce Allah ya tsire musu albarka, kuke kiran ayoyi a cikin Alkur'ani, kuma yau waɗansu matsiyata a cikin ku sun shiga suna addu'a cewa wai ma Allah ya sa a kare Iran. Iran da take ko kana so ko baka so, ba shi abu ko ma me ce, ba shi abu ko guguwa ce, Iran ta kai abin da za a yaba mata. Iran, na yaba muku. Iran, na jinjina muku, kuma Allah ya ba ku nasara, saboda ƙarya ce da gaskiya. Mu ko za mu goyi da bayan ƙungiya, ƙungiyar banza, ƙungiyar ba ta kirki ba, wani ƙungiyar Izala, Izalan ne. To saboda haka ina so in gaya muku, ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, ni ba ɗan Shi'a ba ne, ni ba ɗan Izala ba ne, amma a ce an jefa, an zo an yi zaɓe yau, ƙuri'a an samu Izala ta samu 50, Shi'a ta samu 50, ɗariƙa ta samu 50, ana neman ƙwaya ɗaya a jefa wanda zai zama rinjaye. Na rantse da Allah da Annabi, Shi'a zan jefa. Kuma ni ba ɗan Shi'a ba ne, na yarda da su, da gaske suke, ba munafukai ba ne, ba matsorata ba ne, ba masu cin amana ba ne. Babu dalilin da don wata ƙungiyar banza, ƙungiyar iska, ƙungiyar daga wayan mu fa aka kawo ta, Abubakar Gumi ya kawo ta, ba wai lokacin annaba ko shi Usman da ba mu labari ba, Gumi ne ya kawo ta. Yau kuma a ce wai ƙungiya, ku fi girmama ƙungiya fiye da Allah, ku fi girmama ƙungiya fiye da Annabi, ku fi girmama ƙungiya fiye da Alƙur'ani, kuma da bakin ku za ku ce ga abin da Alƙur'ani ya zo da shi, kuma ku zo ku ƙaryata da kanku. Saboda haka ina so in gaya maka, ni wallahi na rantse maka da Allah da Annabi, ina goyon bayan gaskiya, ba na goyon bayan kowanne munafiki da zalimi.
To Alhaji.
Jama'a, mu dai abin da muka sani kenan game da jiragen ƙasar America wanda suke tashi su yi yunƙurin shiga cikin ƙasar Iran, amma fa ba sa iya ƙetarewa. Bayan barazanar da ƙaryan da shugaban ƙasar America ya fito ya yi, inda ya fito ya nuna cewa ai sun gama da ƙasar Iran gaba ɗaya, don haka yanzu kowa zai iya zuwa wuce wannan Strait of Hormuz ɗin nan. In sun riga sun gama da sojojin saman ƙasar Iran, sun gama da sojojin ruwan ƙasar Iran, sannan sun gama da sojojin ƙasan ƙasar Iran, duk wani jami'an tsaron ƙasar Iran sun riga sun gama da sun yi kace-kace da su. Kuma yanzu haka Strait of Hormuz a buɗe ki, kowa ya je wuce. Wannan magana da ya yi fa, wanda duk wasu mutane da suke yadda da labaransu, duk wasu mutane da suke yadda da Western media da sauran mutane da suke yadda da maganan da ke fitowa daga bakin shugaban ƙasar America, suka je suka yi yunkurin wuce wannan wurin, aka bambame shi. Sannan jiragen saman su ya ta ƙetara sararin samaniyan ƙasar Iran. Duk wani jirgin su da ya wuce, sai Iran ta bambame shi. Idan kun isa, ku je ku shiga sararin samaniyan ƙasar Iran. Ku shiga sararin samaniyan ƙasar Iran in dai kun gama da air force ɗinsu, kuma kun gama da navy ɗinsu, kun gama da army ɗinsu, ku taka ku shiga cikin ƙasar Iran ɗin, ku tura sojojin ku da kuce za ku tura, ko kuma Ku tura sojojinku na sama su yunƙurin keta sararin samaniya ƙasan Iran, ko kuma ku tura wani jirgi ya yunƙurin ƙetara Strait of Hormuz. Daga nan gurin za ku tabbatar da cewa fa ƙarya ne. Kakkaɓa jiragen saman ƙasar Amerika kamar yadda ake kakkaɓo tsuntsu, haka ake kakkaɓo jiragenta. Ku kalla yadda ake bambama jirage a cikin teku. Wai na wannan fa duk bayan maganar da shugaban ƙasar Amerika ya fito yi ne, ya ce sun gama da dukkan wasu jami'an tsaro a cikin ƙasar Iran. Mulkin ƙasar Iran yanzu ya rage matasan ƙasar Iran su fito su anshe mulki a hannunsu. Amma har yanzu kuna ganin yadda ake harbo jiragenta. Duk wani jirgin saman ƙasar Amerika ya yi yunƙurin shiga sararin samaniyar ƙasar Iran ya ce zai kai hari ko wani abu, to wallahi ba dai shi ba, ba zai taɓa dawowa ba. Ya tafi kenan, ya tafi kenan, ba zai dawo ba, sai dai kaga an harbo shi kawai. Wannan shine kaɗan daga cikin shaidu da zai tabbatar muku da cewa fa dukkan maganar da yake fitowa daga Western media da wasu maganganu daga cikin ƙasar America ko ina ne, wannan kawai suna faɗa ne don saboda su yi supporting ɗin kansu, amma ba haka bane. Ga ainihin maganar kuna gani, ba wani jirgi da ya isa ya ƙetare sararin samaniyar ƙasar Iran ba tare da ta harbo shi ba. Wannan wani sabon jirgi ne da suka harbo shi mai suna US F-18 fighter jet. Wannan wanda suka harbo kenan, banda wancan wanda aka harbo jiya nan, US F-16 fighter jet, banda wanda aka harbo shi shekarun jiya nan kenan. Wannan shine kaɗan daga cikin nasarori da ƙasar Iran take samu, wanda na tabbatar muku har yanzu cewa ba wanda ya isa kai ƙetare sararin samaniyar ƙasar Iran, kai ko ta ruwa ko ta ƙasa, ba wanda ya isa cikin ƙasar Iran. Wanda ma gwamnatin ƙasar Iran sun fito sun ce fa har yanzu sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Sun kosa su ga sojin ƙasar America sun kutso cikin ƙasar su domin su gwada musu shayi ruwa ne, amma har yanzu fa sun kasa shigowa. Sai ƙaryan shirye-shirye suke yi, amma sun kasa shigowa har yanzu. Jama'a, menene ra'ayinku? Watakan dubunnan ɗaruruwan mutane sun fito zanga-zanga a cikin ƙasar Isra'ila a babban birnin ƙasar Tel Aviv, wanda suka fito suna nuna rashin goyon bayansa akan wannan yaƙi da ake yi. Sun ce wannan yaƙi fa suna ganin alama bai da ranar ƙarewa, kuma kullum rashin nasara suke yi akan wannan yaƙin. Ana ta kashe musu mutane, ana musu asara, ana rusa musu gidajensu da abubuwan hawansu. Suka ce bala'in ya kai bala'i, asara ya yawa, kuma ba a ga lokacin gama wannan yaƙin ba. Don haka Isra'ila da ƙasar Amerika su dakatar da wannan yaƙin, ba sa goyon baya. A inda nan take dai jami'an tsaron ƙasar Isra'ila suna nan suna ta kama masu zanga-zanga a wannan ƙasan, suna ta kama su, sun ƙi su fita. Amma nan take kuma ra'ayukan mutane ya bambanta ta wani gefe, a inda mutane suke cewa me yasa lokacin da ake kashe Falistinawa ba su fito sun yi zanga-zanga ba, sai a yanzu da suka ga su ake da gargaza shi na su fito suna zanga-zanga, suna neman gwamnatin ƙasarsu da su dakata da wannan yaƙin a wannan lokacin. Sai a yanzu ne za su fito suna rashin goyon bayan akan gwamnatin ƙasarsu. Amma tuntuni da ake wannan abin sun yi shiru, sai da sai ga alamun babu alamun nasara tattare da su. Sun ga ma su ake samun nasara a kansa, ba ma su ke samun nasara kan ƙasan Iran ba. Wannan lokacin suka fito suka nuna rashin goyon bayansu da ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila akan a dakatar da wannan yaƙin. Amma menene ra'ayinku akan wannan? Kuna goyon bayan dakatar da yaƙi na ko kuna gani a ci gaba kamar yadda aka ci gaba da sheƙe Falastinawa? Ku sa ra'ayinku a comment section.